Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Sai ki ɗauke?
Eh mana. A'a, yi mana ba kullum.
To a gara ku na dama sai kin bari sun tafi. Yanzu ita wannan da na same ta, ai sai ki ji gwaggo ta haka. Hello Suleiman, wallahi gobe ne za a yi wata bikin ƙawata banda kuɗin anko.
Ka daina mun haka.
Ice cream ɗin da kika sha na 3,000 da waye na 3,000 da akwai wani abu da ake kira ice cream ta riga sha sai ta ƙara min da kuɗi na.
Ai zamani ne ya zo haka. Mu zamanin mu ma mu za ka iya ce da saurayi wai ba ni kuɗi ba. A'a, mu ba mu san ma
Ni fa gwaggo sheri yake mun.
An taɓa tsigalalliyar matan nan taka, shedaniya. Tun da aka riga aka taɓa ta to Sule ba zaman lafiya, kai ta riga ta juya maka ƙwaƙwalwa, baka da sauran hankali. A kanta ne yasa ka ɗauko mahaifiyata tun da ta haife ni a duniyar nan ba mu taɓa samun saɓani irin wannan ba, sai a sanadin wani shedaniyar matar taka da ta juya maka ƙwaƙwalwa.
Na ban fa san sun yi rigima da ita da Suwaiba da Saratu ba. Yanzu nan da na zo na bayan na shiga neman wanka ma ake faɗa min sun yi faɗa. Kuma ina na baki haƙuri, na ce ki haƙuri abin da ya faru. Na san na yi kuskure da je na ɗauko goggo, kuma na ce ki haƙuri, insha Allah haka ba zai ƙara maimaita kanshi ba insha Allah.
Gashi nan kina sauka gida zaki ji na doka miki kira in kin je lafiya. Wallahi.
To yaya zan danna in?
Idan kika ga kira ya shigo zan kira ki sai ki danna nan.
Gogo, wallahi so take mai latti. Mu je kawai, a'a mu je kawai, ni zan jira ki yanzu.
Yanzu ai ka gani na samu abin da zan rinka jin me yake faruwa a gidan to shike. To shikenan. A'a karki kuka, karki kuka, karki kuka. Aba, me na kuka? A'a. Allah ya tsaya ni mana.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sweetheart, ka san dariyar da nake?
A'a.
Na daɗe ina mamaki, ina tunanin abin da kai.
Na.
Kai daman tuntuni ka san mahaifiyar inna na raye shine baka je ka ɗauko ta ba?
To ke to Saratu ai yanzu ma da na je na ɗauko ta ɗan ba idea na ba ne. Na faɗa miki ai ranar da zan tafi akan kawu labaran ya ce in je in same shi. Ko? To bayan na je na same shi sai iban shawara ya ce to matsalar da ike tafa da ni shi yanzu ya daina sa baki a magana tsakanina da inna.
Ta kira shi ta ce ba ta so kuma ba zai ƙara ba. Amma zai ban shawara in je in ɗauko goggo, ita kaɗai ce za ta yi maganin wannan matsalar lokaci guda, ba kuma za a ƙara ta da shi ba har abada.
Na zauna na gama tunani na gama nazari. Wai ashe daman maman inna na raye? Baka taɓa faɗa min ba?
Shi isa na je na ɗauko ta na kawo ta. To amma kin san menene Sara? Ko fa da na ɗauko ta ba cewa ne ta zo ta yi wa inna faɗa ba. Cewa ne ta zo ta yi wa inna magana akan maganar sakin nan na riga ne muke hukunci. To amma kuma da ta zo kawai sai na ga tsohuwa ta canza ta inda take shiga ba ta take fita ba. Ni ma ban ji daɗin abin da ta yi wa inna ba saboda inna ta yi matuƙar fushi. Kuma yanzu in ban ji na nemi gafarar inna ba, ni ban san ya za a yi mu ƙare da inna ba wallahi a wannan rigima.
Ni dai ba haka nake nufi ba, ina nufin ko ta daɗe da rasuwa ne tunda ban taɓa ji ka min magananta ba, ko inna da take zuwa gidan nan ba ta taɓa magananta ba. To shine abin yake ban mamaki, ba wai ina nufin wani abu ba.
To inna dai da yake kallo, mahaifinta da ya rasu sai goggo ta auri wani. To ba a gari ɗaya suke ba ai. Inna take Zaria, goggo da take wajajen Katsina, ina ya haɗa su?
Yanzu dama a ce goggon tana nan nan kusa da mu nan ƙauyen Katsina shine sweetheart baka taɓa faɗa min ba ko baka taɓa zuwa ka ɗauko ta ba. Ka duba yadda aka rinƙa gasa mana aya a hannu a gidan nan, da tuntuni ka je ka ɗauko ta ai da labari ya sha bamban.
Amma fa ki sani, na faɗo ko goggo ne ta zo ta yi wa inna magana ba wai dan ta hukunta inna ba. A'a, ta zo ne saboda inna yanzu nan gaba idan ta taso da irin waɗannan abubuwa, wato in ta tashi da hukunce-hukunce a kaina masu zafi, to za ta riga ɗaga min ƙafa saboda ta san yanzu na san akwai na gaba da ita, ita ma in aka yi mata magana za a hana ta kuma zai hannu.
Amma kuma ka san me? Ni fa zuwan goggo gidan nan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Duk da ranar da ka shigo ka ga dai ka ce ko me ta ce min kar in kula ta, ko fita ta ce min kar in yi kar in yi ko. To muna cikin maganan ne tana cewa ita ta sake ni da kanta in tashi in fita, kawai sai ga kun yi sallama. Ina ganin babbar matan nan tsohuwar nan na ce to dai da alheri ka zo, ba ga sai haka nake maka da hannu ba. Sai na ji can ta rufe inna da faɗa. Na ce a to wannan ai mamar inna ce.
Saratu, ba wai dan kina ta yi min haka ko dan na ji na ɗauko goggo ba. Ki sani na ɗauko goggo ne kawai saboda ta zo ta nan gaba idan inna ta taho da irin waɗannan hukunce-hukuncen a kaina ko ta dage sai na yi abu, to za ta san ina da inda zan je in kai kukana kuma za a share min kukana. Wannan kawai shine dalilin sa in ɗauko goggo. Amma ba na ɗauko goggo ba ne saboda a nuna gajiyawar inna, ko ni ban so haka ba. Kin gane? Saratu, wallahi duk abin da ya faru ni kin san inna uwa ce. Kuma babu daɗi yadda muka rabu da inna a wannan lokacin, kin ga yadda ta yi fushi cikin ɓacin rai haka ta tattare ta tafi ta bar garin nan ta koma Zaria. Kuma na san wannan abin idan ban je na ba wa inna haƙuri ba wallahi matsala ce tsakanin mu babba, dan inna ta zo nan wallahi babu yadda za ta yi ne ranar ta fita ta tafi bata amayar min da abubuwa da yawa da yake zuciyarta.
To yanzu sai ka je ka yi bikonta, ka san dai kana zuwa yau ka je ka Zaria gobe za ka ga inna ta dawo gidan nan.
Ah, to ke in banda abinki ai dama ni ma ina son innan ta dawo. Kawai dai yanzu ko ta zo ai ke kin san ba za ta ɗauko irin hukunce-hukunce da da take mana a baya ba. Dole za ta ɗan rage daga irin abubuwan da take yi a baya.
To ai ni ba ma wai inna ta dawo gidan nan ba ko ka ta dawo gidan nan wai ba na so ko ina so. Wacce na fi abin da take min yake damuna Suwaiba. Ban san me yasa ba ta tsane ni, ba ta ƙaunata ko kaɗan. Na ɗaya ni fa ba saurayi muka haɗa da ita ba bare a ce kafin ta yi aure tana budurci. Mun haɗa saurayi da ita ko har yanzu akwai wannan zafin kishin a ranta ne. To na ɗaya ni ban san ta ba sai da na aure ka, amma kwata-kwata ta tsane ni ba ta ƙaunata. Na rasa me na ma Suwaiba. Duk wani abu da inna take min a cikin gidan nan wallahi ba yin inna ba ne. Saboda inna tun da farko inna ba ta sona. Amma da ta ga dai babu yanda ta iya, Allah ya yi zaman mu dai da kai ta sadu da ta haƙura mu ci gaba da zamantakewar mu. To Suwaiba ita take tashi tun daga Kaduna ta je Zaria ta sami inna ta tunzuro inna, wata ran ta biyo ta su zo tare, wata ran ta zo ita kaɗai.
To yanzu ke banda abinki Sara. Ita Suwaiba a cikin matar da na aura ma wa take so? Ba ma gwara ke tana iya zuwa gidanki har ta yi kwanaki ku ta samun hayaniya ba. Sanda na aure Laila, cewa ta yi ma ta haƙura da gidana.
Ca ta ba ta ƙara zuwa ba, ta fahimci na je na auro 'yar gidan masu kuɗi, sai gani gani take musu, ta rena su, ba ta ganin girman su, ni kuma ina ɗore mata gindi, saboda haka ita nan gaba sai dai idan zan je ni in kai mata ziyara, ni na riga zuwa gidanta idan aka ɗan jima, tunda ni babba ne, an ce babba juji, sai in je in duba ta in gaishe ta a gidanta, amma ta daina zuwa gidan nan. Innan ma sau nawa take zuwa sanda nake auren Laila? Jifa jifa ne.
To ashe Suwaiba ni ta tsana, ni ce ba ta ƙauna. Kaga zuwa biyu ta yi lokacin Laila tana nan ba ta ƙara zuwa ba. Amma ni kullum tana hanyar gidan nan ko tana hanyar turo inna. Ni ta tsana kenan. Tsana.
A to kin zai san abubuwan ke ai kin san laifin inna ne yasa kuma Suwaiba sai ta ƙara miki akan ki da dama take wa mata. Kawai dai ni abin da nake so, babu wanda zai so a ce da matansa da 'yan uwansa ba sa samun jituwa, ba na jin daɗi Saratu. In na yi la'akari da na duba, ke ɗin nan zuri'a nake son in gina da ke, shin haka za a ɗaure rayuwar kullum a ce rigima can rigima na? Ni yanzu da za ki taimaka min da kin min wani abu guda ɗaya. In dai soyayya da ke min Saratu da gaske ne da yake faɗi a cikin zuciyarki, ki ƙoƙari don Allah ki ga yadda za a yi ku yi maslaha tsakaninki da 'yan uwa.
Gaskiya Gaskiya sweetheart, zan iya haƙuri da duk abin da inna za ta min, amma ba zan iya shiri da Suwaiba.
Musamman Suwaiba. Wannan ai ita ce matsalar. Ke kina jin ke kin auri yayanta, saboda haka dole sai ta girmama ki. Suwaiba kuma tana ji a ranta a shekaru ta girme ki, dan me isa za ta rintsina miki? Wannan kin ga wannan matsalar idan ba a gyara shi ba akwai problem. Dole dole sai kun gane dukan ku biyu. Ke matata ce kina da daraja, ita ma kuma ƙanwata ce amma ta girme ki. Saboda haka in za ku yi mu'amala ki ba ta girmanta a matsayin wacce ta girme ki a shekaru. Ke ma kuma sai ta baki girman ki a matsayin kina auren wanta. Da kun yi haka wallahi da mun samu matsala da duk wannan tashin hankalin ni ban shiga ciki ba. In ba haka ba fa Saratu, wallahi kuna gab da kashe ni ni.
Ba wai kashe ka za mu yi ba sweetheart.
Allah.
Ya kamata ita ka gaya mata ko ba za ta daraja ni ba, ban nemi daban daraja da girmamawa ba, amma ta daina nema na da faɗa.
To in ta neme ki da faɗa yanzu a matsayin ki na babbatin da kina aure na, me ya kamata ki? Ai sai ki nuna mata shekaru, sai ki nuna mata ke ɗin nan ke ta sale ce ba ta ba. In ta zo sai ki ja aji ke, in ta tada hankali ki ce kin ga yi haƙuri. Idan
To ko wannan zuwan da suka yi kafin su tafi, ka fita ka ce min bari ka je gurin kawo labaran ka da a nan ta zo ta same ni a zaune.
Ai tanka mata da ke tanka mata kike yi.
Ina ce mata ni ba zan kula ki ba, biyayyan aure nake.
Ba fa a yin mafaɗi ɗaya sai biyu.
Kai ma dai na gane sweetheart ba ka san laifin Suwaiba, mu bar zancen kawai.
Ba wai ba na nake ƙoƙarin in dake ta a duk sanda ta yi min kuskure? Ke yanzu duk kuskure da ke min na taɓa daga hannu zan dake ki ne?
To ai ni matarka ce, haramun ce ka dake ni.
In ji wa gaya miki musulunci fa ya ba da yadda za a daki mata a musulunci.
Ba da zafi ba ai, da hannun riga aka ce.
Wannan duk tunaninki ne, a wani hadisin kika gani? Kawai dai an ce a jibgi mace in ta yi laifi, saboda haka jibga ba a so ka ji mata rauni a fuska ko a wani guri haka dai da za a gani. Amma in dake ki da riga to in ƙyale ki man miki faɗa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum. Ah, ranke daɗe.
Amin wa alaikum salam. A'a.
To shigo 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 shigo.
Bala mai gadi.
Eh. Ah, akwai wani abun nan ne. Yawwa shigo. Yawwa shigo. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A tsaya da kanan, tsaya da kanan. Ai akwai magana ko ba haka ba ne, tsaya da kanan. Ah, Hajiya, wannan kin shaida ta?
Ina jin ka. Ban shaida ta ba, menene?
A'a. Ai sharaɗi ne da shi mai gidan ya ci nake a kan gidan ki akai. Cewa duk wanda ya zo gidan nan sai na yarda da ingancinsa zai shigo. An shaida ta?
To na shaida ta, ƙawata ce, je ka.
To, ai sannu sannu. Ai da mun jawabin da nake so kenan.
Sannun ki da zuwa, shigo. Na ce ka je.
Amma to, yawwa, na ce akwai waya ne?
Tun ɗazun fa na zo. Tun ɗazun na zo ya ajiye ni a ƙofar gida.
To a dole ƴan tambayoyi.
Ke ma ai sai ki kira ni. Ashe ranka ya garai?
Hajiya, Hajiya
Kina duniya?
Ina nan.
ina da
Dan Allah ka tafi, na ce baka ga na yi baƙuwa ba ce?
zan tafi. Waya zaki ɗan ara mun zan buga mai gidan.
Ka ce mishi me? Munafurci za ka yi?
Haka ya ce. Haka ya ce duk wanda ya zo a yi masa jawabi in ya ji ɗan gidan uban wane ne sai a abin nan. Ko ba haka ba ne? A gaban ki aka yi maganar nan Hajiya.
Bala mai gadi, ka daina shigan min hanci da kuɗin ne, ba na so ka fita ka tafi. Shikenan ka rako ta ta shigo, ƙawata ce tun muna yara sai me?
Wallahi waya ta ce ba caji. To shikenan.
Ba caji, ni na hana ka ka sa caji?
Na yi caji zan gaya masa.
To ka gaya masa ma in ya zo ya haɗa da ni da ita ya kore mu.
Duka gidan naki yake?
Tun da zan fa ina waje.
Haka yake da shishigi shi mai gadin nan, in dai ya ga bako, wai tun daga Suleiman ya ce mishi idan ya ga irin baki da yake mun taɓa baki cikin dare, bakin 'yan dare, kin gane barayi ba a kama suna. To shine fa ya ce duk wanda ya zo sai an sanar mishi. Amma wai kin ji ashe tun ɗazun ya aje, to me yasa baki kira baki ji namba na ne?
Ni ina nake da numban ki? Kin san ta yadda ma na gane gidan nan? Kin ga yadda kike wani kyau?
Bari ka miki ruwa ki sha tukun kan cika ki da surutu.
To shi kenan.
Safara'u, Safara'u kenan.
Na'am.
Ashe kina duniya.
Wallahi ƙawata ina nan.
Daga gama makaranta tun secondary school. Shi kenan ba ke ba labarin ki. Yanzu dai fara shan ruwa kafin girki ya sauka. To wai wa ya nuna miki gidan nan, ko dai layin kika biyo ko kuma ɓatan kai kika yi kawai kika
A'a, Kwatance na ce a yi min. Shi ne aka yi min kwatancen gidan nan naki. Na ga an ce kin kwana biyu da aure.
Wallahi na kwana biyu da aure.
Amma na ga falon ki ne tas kamar na amarya.
Wallahi kin san Suleiman yana so na sosai kuma yana kyautata min. Da ya ga kayan sun ɗan tsufa kawai shine ya ce a cire su a canja wani. Ko sati ma Ko sati ba a yi da canja.
Ya canza miki? Haka kawai ya canza miki kayan gida, ƙawata.
To ai soyayya ce, me a ciki dan ya canja min kayan gida?
Bari dai in shiru.
Kaman yaya ki shiru? Faɗi dai, tsakanina da ke akwai wani ɓoye-ɓoye ne? Ai babu.
Ai abin da na ga yayin da maza suke yi kenan yanzu. Sai ki ji ɓirim an gyara miki gida. Daga baya sai ki ji zancen kishi. Haka aka yi wa Jamila Sani.
Dan Allah.
Sai da ya gyara mata gidan nan tas, ko ina ya gyara mata. Kawai sai jin sallaman
Tab, ai ko ba za ta saɓu ba. Tab, ai wallahi yana zuwa gidan nan ce mishi zan yi neman ma san kayan a cire su. Ke, ni fa bana ƙaunar kishiya. Kwata kwata bana ƙaunar, a baki ma in ji ta balle a gaske. Bana ƙaunar ta. Dan zan iya kashe kishiya idan ta bi mijina wallahi.
To in baki shawara ƙawata, ki dinga kula da shigansa da fitansa. Balantana ma fitan yamma. In dai kika ga yana yin wanka yana fita, to wallahi wajen wata zai je, ƙara miki kishiya zai yi.
Ke dan Allah mu yi wani hira, ni mu ajiye wannan zancen kishiya da wawa. Ke tunda muka gama makaranta baki ci gaba da karatu ba. Kin yi auren ne ko har yanzu ana nan ba a samu mijin auren ba?
Baki tambaye ni saurayina Abdul ba.
Wanda tun muna secondary school.
Shi dai. Ai Abdul in gaya miki ya samu aiki a NNPC.
Dan Allah.
Wallahi.
Kai amma na miki murna.
Murnan me?
Ah to saurayinki an daɗe tun da ana tare.
To baki san tsiyar da ya shuka min ba.
Kaman yaya?
Abdul sai ya zo gidanmu saboda ya samu aiki. Sai ya ce min ai in yi haƙuri mamansa za ta yi masa auren dole.
Me? To wallahi ƙarya yake, shi ya ƙyalla ya ga yarinyar uwarsa har ta bi ta neman mishi aurenta. Kake
Ke kin yarda ma auren dole aka neman masa?
To wai sai kika ji shi kawai kika ƙyale shi saka kai sai kika zauna.
To ya zan yi da shi ya gama ganin yaranta na. Dole ya ce ya fasa.
To ai wallahi in ni ne ba zai yiwu ba.
Ai ke dai kawai ƙawata in gaya miki ki rabu da mazajen yanzu. Wai namiji ne zai ce zai zo ya buɗi baki ya ce miki wai auren dole ake masa?
Shi idan ni ne wallahi ba zan yarda ba.
Ba za ki yarda ba. To zuwa zan yi in ɗaure ƙafan shi da nawa in ce sai mun tafi tare?
Samun matar da zaki zai aura zaki ki mata duka ki yayyagushe mata fuska.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Yawwa. Sara, ana na zaune kenan. Ana kallon. Dala, ba ki ga makulli na ba da Allah? Sara, ba ki ga makulli na ba?
Ni fa na ga makullinka yana wajena na ɓoye.
To me yasa?
Da daddaren Allah Suleiman, ka ci kwalliya, ka yi wanka, daga dawowanka daga ofis ka canja kaya, ka ce za ka fita. To na ɓoye mukullin, ba zan bayar ba, ka je ka hau a daidaita sahu ta ganka a fakirinka.
Ta gane? Wace ce za ta gane ni fakiri ne? Saratu, lafiya kuwa? Wani irin magana ne? Ko wasu ne suka ce miki ina zuwa wajen wata zance? Yaya zan fita? Kin san inda za ni? Kin ga katin gayyata da aka yi min na dina, zan je wajen dina. Kuma yanzu sai ki taso da wani magana zan je wajen wata? To wajen wa za ni? Kin ga, da Allah ba na son irin wannan abin. Ki ɗauko min mukulli na ki bani, kan ran mu duk ya ɓaci akan wannan abin. Sauri nake yi, ana jira na, zan tafi wajen bikin nan. Dan Allah dan Annabi ba na son dogon magana. Ki bani in fice in tafiya ta.
Wani magana nake yi? Wa za ta ganka a fakiri? Kan shigo gidan nan ina zaune a falo baka kula ni baka, wuce in ka shige ɗaki ka je kai wanka, kai canza kaya, ka fesa turare, wai ka zo kana tambaya na kin mota, wai za ka fita. Ni za ka yi wa alaye? Za ka je zance gun wata? Ni fa tun da ma ka kawo kujerun nan gidan nan, ni fa hankali na fa bai kwantawa. Wani gyaran falo da kai da wani kawo kujeru, ni kaga kama kwashe kujerun dan Allah ka kai mata gidansu, ba na so.
Yi miki magana kin bar kina riƙe da waya. Na ce wace ce za ta ganna fakiri na? Ce miki ne wai zance zan je ko wani waje zan je? Ko baki sani ba, da sanin ki aikin san yau ake dinan Mahmud. Ko? Da Allah kin san ana jira na, da Allah da Annabi ki bani mukullin nan in tafi.
Inda jiran ka ake da tuntuna ka je ka hawa dan sauro ka tafi. Ka zo ka tsaya kana min ihu akai ki dai ba zan ba da ba. Kuma in dai ka tsaya karfan ki ba za ka samu, gwara ma ka lallaba ka je ka hau a daidaita sahu ka bata mata rai.
To amma kin gani kama da wadda zai je hawa daidaita sahu in zai tafi? Wani security ake da shi a garin nan da har zan je in hawa daidaita sahu in kama tafiya wajen biki can bayan gari?
To ai na fi so ta ganka ne fakirinka, ba ka da komai.
Sara, ba na son ki riga mun maganan wata. Ba ki da hujja, ba ki san ina zan tafi ba. Na faɗa miki biki zan tafi. Kin ga katin dinan nan a motata. Me yasa yanzu zai zama sabon abu kuma da zai jawo magana?
Ah, ni za ka yi wa alaye, kai ka san a duniya na tsani kishiya Suleiman. Ko? To wallahi ba zan ba da kin ba sai dai ka.
Wai a bige kike ne kike wa'innan maganganun koko kina cikin senses ɗinki?
Hey! Suleiman, ni ce 'yar shaye-shaye, to duk motsin ka ɗaya ina gane me kake nufi. Ka samu wacce ba bugaggiya ba, ni ce bugaggiya, ka bar bugaggiya a gida za ka je gun wacce ba bugaggiya ba. To a sauka lafiya.
To ai what I want to ask shine, mai hankali ai bai kamata yi abin da kike yi ba. Yaya daga zuwa na gida na yi wanka na shirya, kin san zan tafi wajen dinan nan, yanzu za ki zo min da wani magana banza, maganan baki da ni ba zan je wajen wata waye kaza. To yanzu in zan je wajen wata, ke kin isa ki hana ni in je?
Ba zan ba da mukullin ba, inda sauri kake da fitan kai ka je ka hau dan sauri, shi zai nuna min cewa kana sauri, ba ka tsaya kana ɓata lokacin ka a nan ba. Ka tafi ta je ta ganka waye kai, baka da kamai, baka da kosisi.
Whatever. Ba abin da ya dame ni. Kawai abin da ya dame ni, ki bani mukulli na, zan fita, ana jira na, zan je wajen dina. Ki ɗauki mukulli na ki bani in tashi in tafi bikin nan, in ba so kike ranki ya ɓaci ba wallahi. Mukulli na ba.
Ba zan bayar ba.
Yawa, hello, Musti. Ya gari? Ya yau? Ka wuce wajen bikin ne koko za ka? Ok, to da Allah Musti ka taimaka mana da Allah tunda baka wuce ba, ka biyo gida mana ka zo ka ɗauke ni da Allah. Mota ta ce na ta ni ta tashin ta yanzu ta ki kawo wuta. Maybe ko matsala na samu na wayarin na motan, sai gobe dai an zo an duba mu. Yawwa, to na gode sosai. Sai kuma one more favor da Allah da za ka yi min. Eh, Garba ne mun yi da shi zai tafi shi ma, kuma ni zan je in ɗauko shi, babu mota a wajensa. Ko za ka taimaka min da Allah ka zagaya ka je ka ɗauko shi da Allah. Ok, to na gode sosai. Ai hanya ce dama. Nan dai nan ne gidansa ai, nan ne anguwarsa. In ka tsaya bakin titi ma, in ka kira shi zai fito. Ok, na gode sosai. Eh, in case in ka kira ni baka same ni ba, na ji ana kiran sallah, zan shiga masallaci ne sallah. In ya so ko masallacin bakin unguwarmu ɗin nan, farin masallacin nan ka tsaya sai in fito mu wuce ko? Ok, na gode. Thank you very much, Mustapha. Ok, to shikenan.
Ya fi nono fari. Na mayar za ka ce a ɗauko su mata ne, ashe su Garba yake nufi. Ha, ai ni tun da ya kawo kujerun nan Hankalina bai kwanta ba. Sai da Safara'u ta zo ta gaya min labari abin ya zo kaina. Maganan ta gaskiya ne gashi ashe kullum fita da yake yi ya ce min ya je gurin su Suleiman, ya je shigun Garba gun su Misti, ashe duk gunta yake zuwa. To yau sai dai ka je ta ganka ba a motanka ba. Kuma daga yau ka daina fita da motar nan da daddare a gidan nan, sai dai ko in ka taso ta ofis kakka dawo gidan ka wuce gurinta. Ina zaune kawai, ina zaune lafiya mun zauna muna zaune lafiya, wani ya kirkiri zuwa zance zai aure, to yayi auren mu gani.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Na je kan dining ban ga abinci na ba. Ko ki abinci bane?
Ita wacce ka je gurin ta zance bata dafa ta baka kaci bane?
Wai ke dan Allah dan Annabi Saratu, wai yaushe zaki yi hankali ne ki fahimci abin da nake nuna miki? Wai waye zo ya faɗa miki ƙarya da gaskiya a kaina? Wajen wa nake zuwa? Ha, ni da ke ɗin nan kafin in fita kin ɓoye min kullum mota, na kai zuciya na nesa saboda a zauna lafiya. Yanzu kuma na zo ki bani abinci kina yi min maganan wata. In ina da wata in je in ci abincin a wajen ma. Da Allah ki tashi in ba ma kuma me ki samu min in ci, ban ci komai a wajen dinan nan ba ganin tagu. Yunwa nake ji duk ciki na ya rarake.
No, GRA take yarinya.
Inna lillahi wa inna.
Kin san me sunanta ma? Wai Nafisa. A nan unguwan GRA take.
To ƙawata ya aka yi kika gano? Boka yake bi ko malami?
Ba boka ba malam. Na bi layin ranar kawai na gano motansa. Sai na dawo baya, sai na ɗan tsaya. Sai na ga ya fito daga cikin mota, ita kuma ta fito daga ƙofar gidansu.
Dan annabi.
Wallahi. Ita kuma yarinyar daman na santa. Kin san dai mijinki ba ɓoyayye ba ne ba.
Shikenan.
Ba dai jira kike ba ƙarin aure kike so? Shi kike tafaffuka a kai? In Allah ya yarda.
Kake so dai kai.
A'a.
Kake so dai.
Saratu. Yanzu dai bakin hana ni abinci saboda kina tunanin na tafi zanci ba? Kuma ke ta ambatan wata wata? Allah ya sa ki faɗa bakin mala'iku. Ki ga yadda za a yi. Kaddara ai ba hannunki take ba. Tunda ba za ki ban abinci ba. Ni na je in nemi abincin, zan fita zan je in ɗauki, ki bani makullin motata.
Kuma kai sai da safe za ka je ofis.
Ki bani makullin motata Saratu.
A'a, za ka iya kiranta a waya sai ta dafa ta iya kawo maka. To tun da haka kace Suleiman, tafiya gidanmu zan yi, ba zan iya zaman cin amana da cin mutunci ba. Ina zaune da kai a cikin gidan nan, ashe aure za ka yi ba za ka gaya mun ba, to sai dai ka ci gaba da zama kafin amaryar taka ta zo, ni ba zan iya zama ba.
Zo mana, kina da kuɗin mota?
Ban sani ba.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.